Kwanaki 2 bayan aiko da rahoton wata mata da iftila'in ambaliya ya salwantar da dukkanin abin da ta mallaka, ciki ma har da batun rushe gidanta da ma katangar gidan baki ɗaya, da muka kai ziyara a wannan yanki da wani ɗan gwagwarmaya Alhaji Sani Abdulrahman, bayan roƙa mata tallafi da ya daga gun mahukunta. To sai dai za a iya cewa wannan roƙo ya yi amfani, inda sakataren gwamnatin tarayya da kansa ya ji wannan batu. Ta kuma samu wannan tallafi ne ta hannun Alhaji Ɗanjuma Kwamiti. Mamar Ramatu ta gode wa Allah tare da gode wa sakataren gwamnatin tarayya da ma Honorable Ɗanjuma Kwamiti da ya tallafa ya kuma kawo bulok domin gabatar da wannan aiki a madadin sakataren gwamnatin tarayya.
Allah abin da yake nema a duniya, Ubangijin Allah ya bashi. Allah ya masa jagoran Boss Mustapha ya samu vice na shugaban kasa, albarka salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ya gama lafiya, albarka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah buɗa masa kofofin samu gaba da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Allah ka ɗora shi bisa kan maƙiyansa, albarka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da kika ga Da kika ga an zo ana tono, ana kawo blocks, ya kika ji a ranki?
Yanda na ji a raina, kamar ya biya min kujerar Maka, na tafi Makan jin tuba ga Allah. Na ji daɗi sosai. Ban san ma'aifinsa ba, amma yanda ya tallafa min, Allah ya tallafa masa gabar da yamma, kudu da arewa, daga shi har iyayensa. Na gode masa da wanda ya bashi aiki a hannunsa. Ubangijin Allah ya musu jagora don darajar Qur'ani.
Wanda ya zo ɗin, Muhammad Danjuma.
Wanda ya zo ya gaya mini Muhammad Danjuma shi ya ɗauki alkawari, shi ya zo ya tambaye ni, ya na masa bayani.
Kansa.
Ubangijin Allah ya masa jagora, Allah sa ya gama lafiya da rayuwansa da gidansa da 'ya'yansa da iyayensa don darajar Qur'ani.
Amin.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan gwagwarmaya Alhaji Sani Abdulrahman ya nuna farin cikinsa matuƙa. Baya ga roƙon nasu da suka yi, sun tabbatar da cewa roƙo dai ya shiga kunnuwar waɗanda ya kamata a shiga kunninsu.
Na abun.
To, alhamdulillah, Binkola, kai shaida ne, shi yasa muke bin Boss Mustapha. Wallahi tallahi ba muna bin shi don son ransa ba, ba muna bin shi kuma don son abun da yake mana ko yake taimakon mu ba. Wallahi muna bin shi saboda abun da yake ma al'umma, ba kabilanci, ba bambancin addini, ba bambancin siyasa. To shi yasa muke bin sa. Kaga abun da za mu yi kira da 'yan siyasa. Kaga wannan na hannun damansa, SNsa Muhammad Danjuma Community, yana jin labari fa, shi ya zo ya ɗauki wannan aiki. Ka duba yanzu ya sa an tona, ga block an kawo, za a kawo gravel, za a kawo siminti. To fi sabilillahi wa rasulihi, menene za ka gaya ma boss? Me za ka gaya Muhammad Danjuma banda ka ce Allah san barka? Ai kyau ɗa ya gaji ubansa. To Muhammad Danjuma kaga ya gaji mai gida, ko baka gane ba? Mu yanzu dama Boss Mustapha mu shine Muhammad Danjuma. Na farko baya yaudara, na biyu baya ƙarya, na uku baya duk abun da akwai rashin gaskiya a ciki baya ciki. Kuma mutum ne mai taimako, hannunsa a buɗe. To saboda haka irin wa'annan ba su ne muke so su karɓi madafan iko ba. Saboda haka mu muna roƙo, ya Allah, Boss Mustapha, Allah ka bashi kujeran mataimakin shugaban ƙasa, kuma ka kare shi, ka ƙara masa ɗaukaka, kuma ka sa musu alheri akan wannan kujera. Shi ko Muhammad Danjuma haka muke so. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in Allah ya yarda Jimeta za ta saka mishi. Ba Jimeta ba, da Yola da Gire duka abun da yake yana mutane suna magana, suna son barka. Saboda haka matan nan kaga ta ce bata san shi ba, ni bai yi magana da shi ba, ba mu gaya masa ba. Billahi lazi ba maganan da muka yi da shi, ko baka gane ba? Amma kaga saboda kishi na mai gida mu, ko ba haka bane? Kuma shi ne shugaba a wannan tafiya gaba da ya zo ya samu matan nan gagga zuwa an tona, gashi kaga an kawo block, za a kawo gravel, za a kawo siminti. Ita block 10 ta roƙa. To do Allah do Annabi, me za ka ce akan irin wannan abu? Kaga Danjuma ya cika dan halal, kuma ya cika mai amana. Saboda haka muna masa addu'a, fatan alheri. Ba boss ba fa, shi ma muna masa fata Allah ya bashi babban wuri da zai riƙe mutane. Allah ya kare shi da zuriyansa, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya raba shi da sharrin maƙiya, Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya. Kuma shi Boss Mustapha, Allah ya ƙara bashi basira da kariya da ilimi, kuma Allah ya bashi wannan kujera mataimakin shugaban ƙasa, kuma Allah ya sa masa albarka da basira yanda zai jagoranci wannan abin. Mun gode, mun gode, Allah ya saka mu.